Yau Juma'a 3 ga watan Nuwamba na 2023. To kafin ku ji abubuwan da muke tafi da su, da farko ga Hafiz da kanin labaran.
Dakarun Isra'ila na ƙasa sun tunkari birnin Gaza a jiya Alhamis. Majalisar Wakilan Amurka ta amince da taimakon soji na dala biliyan 14.5 ga Isra'ila, amma ba tare da taimakon agaji ga Gaza ba. Koriya ta Kudu ta ce mai yiwuwa Koriya ta Arewa ta ba wa Rasha makamai domin tallafa mata a yaƙin da take yi a Ukraine.
To kanin labaran kenan. Idan muka waiga ɓangaren rahotanni kuma, za a ji cewa bayan harin Boko Haram a Gaidan da ya yi sanadiyar kisar sama da mutum 40, wasu mazauna yankin sun fara hijira. Ko me ya janyo hakan?
Wayannan da akwai kamar ko akwai Amir haka yanzu haka yana zaune a nan Burabure, sun kan kusan mutum 500, suna da kam guda uku a wajen.
Sannan za a ji mahangar wasu 'yan majalisar wakilan Najeriya a game da ƙarin kasafin kuɗi na tiriliyan 2.17 da suka sahalewa shugaba Bola Ahmed Tinubu ya kashe.
Da ni da mutane da yawa da muka yarda muka ma yarda muka goyi bayan abu. Mun tsaya mun ga lalle cewa abubuwan da aka ce za a yi akwai amfani. Abubuwan da aka ce za a yi abubuwa ne da ba mu da su, in kuma ba a same su ba an yi rashi. To wannan shine.
To muna da ƙarin bayani a cikin shirin. Kazalika wannan mako Isa Lawal Ikara zai karkata akalar shirin Manuniya kan bayanan Farfesa Abdalla Uba Adamu na Jami'ar Bayero da ke Kano kan kalaman mawaƙi Rarara da kuma wasu shawarwari da tsohon shugaban hukumar zaɓe Farfesa Attahiru Jega ya bayar kan demokuraɗiyya a Najeriya. Kamar a kullum ranar Juma'a, yau Malam Muhammadu Bashir sai mana tuni a game da haƙƙin zamantakewa, amma fa duk wannan sai bayan mun fara da shan kashin farko na labaran duniya.
Jama'a, assalamu alaikum. Dakarun Isra'ila na ƙasa sun tunkari birnin Gaza a jiya Alhamis, yayin da ake ci gaba da ƙoƙarin amfani da diflomasiya don a ɗan dakatar da faɗan da matsalolin jin kai da ke ƙara ta'azzara a yankin na Falasɗinu. Shugaban Amurka Joe Biden a ranar Laraba ya buƙaci a dakatar da faɗan saboda dalilai na jin kai a yaƙin da ake yi tsakanin Isra'ila da mayaƙan Hamas. Ya ce dakatar na nufin ba da lokaci don fitar da fursunoni, a ba da lokaci. Mayakan Hamas sun yi garkuwa da sama da mutane 240 a harin da suka kai Isra'ila a ranar 7 ga watan Oktoba, wanda ya kashe mutane 1,400. Isra'ila ta shelanta yaƙi kan ƙungiyar Hamas bayan harin, sannan ta ci gaba da ruwan bama-bamai a Gaza akai-akai da ya sanadin mutuwar dubban Falasɗinawa. Ma'aikatar lafiya ta Falasɗinu da ke ƙarƙashin Hamas ta ce adadin waɗanda suka mutu ya zarce 9,000 zuwa yanzu. Rukunin farko na 'yan ƙasashen waje waɗanda suka makale a zirin Gaza tun farkon fara yaƙin sun fara shiga ƙasar Masar a ranar Laraba. Da dama daga cikin 'yan ƙasashen waje sun shiga a jiya Alhamis. Majalisar Wakilan Amurka ta amince da taimakon soji na dala biliyan 14.5 ga Isra'ila, amma ba tare da taimakon agaji ga Gaza ba. Salon bangaranci na sabon kakakin majalisar Mike Johnson ya haifar da ƙalubale kai tsaye ga 'yan Democrat da shugaba Joe Biden. Biden ya ce zai ki amincewa da kudirin. Babu tabbas kan matakai na gaba. Tuni 'yan Democrat suka ce kudirin na GOP babu inda za shi a majalisar dattawa. Salon Johnson na mai da abin da akan samu haɗin kai sosai wajen goyon bayan Isra'ila zuwa abin da ke raba kan 'yan Democrat da Republican. Salon nasa na buƙatar yin amfani da wani kaso daga kuɗin da aka ware ma hukumar haraji ta IRS don amfani da shi wajen farauto masu ƙin biyan haraji. A maimakon haka, Biden yana son kusan dala biliyan 106 ga Isra'ila, Gaza, tsaron iyakokin Amurka da sauran bukatu. Labaran yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Koriya ta Kudu ta ce mai yiwuwa Koriya ta Arewa ta bawa Rasha makamai masu linzami iri-iri domin tallafa mata a yaƙin da take yi a Ukraine, tare da jigilar alburusai da bama-bamai, kamar dai yadda aka bayar da rahoto. Rundunar sojan Koriya ta Kudu ta faɗa jiya Alhamis cewa ana zargin Koriya ta Arewa da aika makamai masu linzami masu cin gajeren zango da na'urar harbo makami mai linzami ta sama zuwa Rasha, baya ga bindigogi, motocin harba rokoki da kuma bama-bamai. Gwamnatocin ƙasashen waje sun zargi Koriya ta Arewa da neman ingantattun fasahohin zamani na Rasha don sabunta makamanta na nukiliya a madadin hakan. A halin da ake ciki kuma, a wani al'amari da ke nuna alamar tana da matsalolin tattalin arzikinta, ƙasar na yunkurin rufe wasu ofisoshin diflomasiyarta na ƙasashen waje.
Madalla, to kafin Hafiz ya karanto mana sauran labaran, ga rahotonmu na farko. Bayan hare-haren da 'yan ƙungiyar Boko Haram suka kai a wasu ƙauyuka da ke ƙaramar hukumar Gaidam a jihar Yobe, inda mutane sama da 40 suka mutu. Wasu mazauna ƙauyukan sun soma ƙaura zuwa jamhuriyar Nijar da wato don samun mafaka daga cin zarafi da 'yan ƙungiyar suke musu na karɓar zakka da jangali. Daga Maiduguri ga Haruna Dauda Biu da rahoton.
Bayan hare-haren da ake zaton 'ya'yan ƙungiyar Boko Haram ne suka kai a wani ƙauye da ke karamar hukumar Gaidam a jihar Yobe da kuma ke shiyar arewa maso gabacin Najeriya da ya sanadiyar mutuwar mutane sama da 40. Yanzu haka wasu mazauna waɗannan ƙauyuka sun fara ƙaurar cewa tarayyar Najeriya zuwa ƙasar Nijar don samun mafaka da kuma gudun irin gallaza masu da 'ya'yan ƙungiyar Boko Haram ɗin ke yi wajen karɓar zakka da jangali da aka ɗaura masu. Karamar hukumar Gaidam na ɗaya daga cikin ƙananan hukumomi da ke cikin jihohi bakwai da ke makwabta da jamhuriyar Nijar ɗin, yayin da wannan gari ke fuskantar hare-hare babu iyaka. Wani basarake da ke wannan gari, wanda kuma ya yadda in ambaci sunansa, ya shaida mun ta wayar da cewa mutanen wannan yanki na fuskantar ƙalubale da dama, musamman ma na rashin ingantaccen tsaron.
Garin yanzu akwai mutum wajen kusan 2,000 shi ma a gari, yanzu haka sun zama displaced.
Waɗannan mutanen kama an san da zaman su ne a area nan, a area da dam din?
Akwai camp nasu a Birabirin, sun kan kusan mutum 500, suna da camp guda uku a wajen.
To ba kaman gaya wa su jami'an tsaro ne cewa akwai camp ɗin Boko Haram a wurin?
Jami'an tsaro sun sani cewa Birabirin, sun sani akwai Birabirin, akwai Matari, akwai Kaigiri a wajen nasu, camp nasu guda uku ne wajen, akwai suna wajen da matansu.
Yanzu ganin cewa sun yi gabatar da wannan shiri nasu na karɓan jangali, kuma suna karɓan jangalin, ana ba su wannan kaman zakara suke faɗi cewa ana ba su.
Da kama ana ba su. Yanzu makiyayin gari suna so masu kaura su shiga Nijar saboda abin ya da duke.
Kuna labarin wannan jangali da suke haraji da suke dora mutane?
A sai haraji sai 'yan ƙauye ba.
A nan kusa da ku kuma kusa da Gaidam ne?
Yi a nan duka. Da ba sa karɓa, amma daga baya suna karɓa, kuma su ma ana fitowa. Kaga suna sana'ar kifi, suna kiwo.
Wato suna kaman da gidaje ne a nan a jejin da suke?
Wallahi suke a nan suke rayuwa. Sai su baka saniyar ka. Sai a yi mata kuɗi ka siya. Abun ba suna juya mutane yadda mutane, wato ba a ta talaka ne dai. Amma tun asali abun gashi nan, in ka gani ma kamar wani ba wata hukuma ba.
Kuma ana ta shigowa gari saboda wannan rikicin.
Eh.
Har ila yau waɗannan 'yan bindiga da aka ce sun kai hari kan wani ƙauye da ake kira Jororo, inda suka banka wuta akan wannan ƙauye a jiya Alhamis a ƙaramar hukumar Gaidam ɗin, sakamakon barazana da suka yi ma mutanen wannan ƙauye da kuma suka arce suka bar garin ba kowa, sai dai sun kona wannan ƙauye kurmus. Sai dai mai baya gwamnan jihar Yobe shawara na musamman kan harkokin tsaro, Brigadier General Abdulsalam Dahiru Mai Murabus, ya shaida manema labarai cewa matsalar da aka samu a ƙaramar hukumar Gaidam an same shi ne sakamakon kutsowa cikin jihar da wasu da ake san cewa 'yan ta'adda ne, wanda ya kira kuma na al'umman jihar da sa ido sosai kan irin mutanen da suke shigowa jihar. Haruna Dauda Biu, Muryar Amurka, daga Maiduguri a Najeriya.
To a gaida Haruna Dauda Biu. Muryar Amurka ake sauraro kai tsaye daga nan birnin Washington DC. Yanzu ga karashin labaran duniya.
Sauyin yanayi na barazanar mayar da ci gaban gwamman shekaru da aka samu game da ingantaccen lafiya da walwala, musamman a cikin al'ummomi da suka fi fama da rauni, a cewar wani sabon rahoto na hukumar kula da yanayi ta Majalisar Ɗinkin Duniya. A cikin rahotonta na shekara-shekara na kula da yanayi, hukumar kula da yanayi ta duniya ta yi gargaɗin cewa matsalar yanayi tana haifar da matsalar kiwon lafiya a duniya. Kuma ta ce yawancin illolin sauyin yanayi na iya shafar hanyar daidaitawa da matakan rigakafi. Hukumar WMO ta ce sauyin yanayi yana sa duniya ta yi zafi cikin sauri fiye da kowane lokaci a tarihi. Babu yiwuwar sake komawa ga kyakkyawan lokacin baya mai yanayi mai kyau na karnin da ya wuce. Muna kan hanyar samun yanayi mafi zafi a gwamman shekaru masu zuwa ko ta yaya, in ji Petteri Taalas, sakatare janar na WMO. Daga ƙarshe, wata guguwa mai ƙarfi da ta kafa tarihi a Faransa da kuma sassa da dama na yammacin Turai ta yi sanadin mutuwar akalla mutane bakwai tare da jikkata wasu. Guguwar da aka yi wa lakabi da Ciarán ta mamaye nahiyar cikin dare har zuwa jiya Alhamis.
Rufin gidajen mutane sun kwaye a tsibirin Channel, inda aka ba da rahoton iska na kadawa da gudun kilomita 160 cikin sa'a guda, sannan an samu tangarɗa sosai ga tsarin tafiye-tafiye a ƙasashe da dama. Guguwar ta fasa tagogi sannan ta raba gidajen Faransawa miliyan 1.200 da wutar lantarki a ranar Alhamis.
Muhammad Hafiz Baballe kenan ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla, yanzu kuma sai rahotonmu na biyu, har yanzu dai daga Najeriya, inda Majalisar Dokokin Kasar ta amince da kwarya-kwaryar kasafin kuɗi na naira tiriliyan 2.17 kamar yadda shugaban ƙasa Bola Tinubu ya nema. To sai dai majalisar ta yi watsi da batun sayan jirgin ruwa na shaƙatawa wanda aka ware kuɗi naira biliyan 5 a kansa. Wakiliyar Muryar Amurka Madina Dauda na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci majalisar dokokin ƙasar ta amince da kashe waɗannan naira tiriliyan 2.1 a matsayin ƙarin kasafin kuɗi domin yin wasu ayyuka da ya tsara wa al'umman ƙasar, waɗanda suka haɗa da ƙarin albashin ma'aikata na wucin gadi na tsawon watanni 6 da matakan inganta tsaro da ma na baiwa 'yan ƙasa wasu tallafi saboda tsadar rayuwa da ya auku a sakamakon cire tallafi kan man fetur. Sanata Muhammad Ali Ndume ya tsara abubuwan da majalisar dattawa ta amince a yi da kuɗaɗen.
Wannan dai kura-kura ɗin gaba ɗayan shi ya tsaya akan number one, kamar FCT suna da biliyan 100, ma'aikatan tsaro suna da biliyan 200, police suna bukatan ƙarin don zaɓen da za a yi a jihohi wajen uku da sauransu, an ba su wajen biliyan 20. Sa'annan ofishin National Security Advisor biliyan 10 da wani abu. State Security Service kuma an ba su kusan biliyan 50, don 49 ne a nan. To inda aka fi sa hankali kuma shine Ministry of Agriculture da Food Security, su ma an ba su biliyan 97 don ana so a sa hankali akan noman rani. Sa'annan kamar yadda na ce, hanyoyin ƙasar nan sun lalace yanzu ne, ba wai sababbi za a yi ba, a yi gyara yadda za a samu tafiya mai, an ware musu biliyan 300. Sa'annan akwai gidajen da ake so a gina na kanana masu talakawa, shi ma biliyan 100. Sa'annan na State House da kuke magana biliyan 28 ne.
Shi kuwa Sanata Rufa'i Hanga ya ce a wannan karo majalisa za ta sa ido kan yadda za a kashe kuɗaɗen.
Ni abun da ya sa na zauna ma aka yi da ni na sa hannu akan sabon budget, saboda an gamsar da ni, kuma sai da kulle ɗaki abun da muka tattauna mun tabbatar da kanmu, mun wa juna alkawari za mu buga breakdown din da me da me za a yi, kuma muka ɗau juna alkawari za mu sa idanu mu tabbatar da an yi.
A ɓangaren majalisar wakilai kuma, Auwalu Abdu Gwalabe ya ce sun amince da ƙaramin kasafin, amma sun yi watsi da batun sayawa shugaban ƙasa jirgin ruwa na shaƙatawa.
Yau an yi abin da ba taɓa yi a Najeriya ba. Amma wannan kuɗi da aka ba shugaban ƙasa, an ba shi ne saboda abubuwa da suka taso na alƙawura da ya ma 'yan Najeriya zai musu, da kuma wasu ayyuka da suka taso na gaggawa, wadda daga ciki ma akwai abin da ya ware na biliyan 5 yana so za a yi masa wani yacht da shi a Lagos. Muka cire wannan kuɗin, muka ce ai yacht ba shine muhimmanci ba. Abin da ya dame mu shine mu ɗauko kuɗin mu ƙara wa 'yan makaranta wannan biliyan 5 ɗin. Mun ba shi izini, bari mu zuba idanu mu ga idan bai yi abin da ya faɗa ɗin nan zai yi su ba, to gobe in ya kawo wani ba za mu yi ba.
To sai dai ga Hajiya Maryam Ibrahim da ta yi tsokaci a matsayinta na 'yar ƙasa, ta yi wa 'yan majalisar gargaɗi ne.
A matsayina na 'yan Najeriya, talaka cikin talakawa, kasafin kuɗi da 'yan majalisu suka amince ma shugaban ƙasa da shi, da aka ce za a tallafa ma talaka, mun saba ji daga wancan rijim da suka wuwuce a ce za a yi ma talaka haka, za a yi ma talaka haka, za a yi ma talaka haka, ba mu gani ba. To wannan mu gani a ƙas. In ba haka ba, talaka ko zai nuna fushin shi.
Kafin wannan mataki da majalisar dokoki ta ɗauka, ita ma majalisar zartarwa ta ƙasa wato FEC ta amince da ƙarin kasafin kuɗin. Madina Dauda, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
To a gaida Madina Dauda. To masu sauraro, shirin safe ake sauraro daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC akan mitoci 1625 da kuma 31. Yanzu agogonmu a nan Washington DC na cewa ƙarfe 1 da minti 15 na dare.
Ga shirinmu na gaba.
Sadaukar da kai, an hana shigo da kayan nan, an hana ba da kuɗin nan, mun tagayyara. Duk waɗannan wahalar da muka sha, mun sha ta a banza.
Ɗaya daga cikin mafasa bakin harkar harƙallar siyasa a Najeriya kenan ke cewa ya gano wani yunkurin ta da wata sabuwar ƙura. Ko da dai kuma tuni ganin irin ƙurar da mawaƙi Rarara ya tada ta sa wasu 'yan ƙasa sun fara tambayoyin cewa shin ko me ya fita da tarnaki a taron tone-tonen da Rararan ya kira?
Gwamnatin da nake tsammani idan za a yi kaso gwamnatin Buhari, in an zo an zuba ministoci guda 10 a ce Rarara ɗauki biyu, saboda ko baka so na gwamnatin Buhari zaka ce na ba da 20 ko 15%, ko shi shugaban kasan bai ba 10% ba.
Sai da kuma shehun malamin jami'ar da ke nazari akan waƙoƙin Rararan, Farfesa Abdalla Uba Adamu, ya ce ai dama a irin wannan salo ne shi Rararan ya shahara.
Abin da yau Buhari ba abu ne sabo ba. Sai haka yayi wa Shekarau, yayi wa Takai, yayi wa Kwankwaso, yayi wa Tanko Yakasai, yayi wa Baraka Sani, yayi wa Sunusi Lamido. Sannan kuma ba wanda zai mamakin zai wa Sha'aban Sharaɗa, amma yayi masa.
Shi kuwa tsohon shugaban hukumar zaɓen tare Najeriya, Farfesa Attahiru Jega, cewa yake akwai wasu manya-manyan kurakuran 'yan siyasar Najeriya da ya kamata a gyara.
Ya kamata a ɗauki tsatsaran matakai da mutum ya bar jam'iyyar da aka zaɓe shi, ba wani kace na ce shi kenan, sai a sake zaɓe.
Waɗannan ba so mun taɓa muka tattaɓo cikin tarin muryoyin da za ku a cikin wannan shiri na Manuniya. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, kuma sanin da sa'ar sake saduwa a cikin sabon shirin Manuniyan da sashen Hausa na Muryar Amurka ne kan tsara. Shiri na 142 cikin jerin shashiren Manuniyan da kan kutsa yankunan birni da na karkara. Mai yiwuwa kutsawar da demokaradiyya ta yi a sassan duniya ne kuma ya sa wasu ke bayyana buƙatar ganin an daina mata muguwar harara. Domin kuwa tsohon shugaban hukumar zaɓen tare Najeriya, Farfesa Tahir Jega, ya ce akwai wasu gyare-gyaren da suka zama wajibi idan har ana son demokaradiyyar Najeriya ta daina gani garara-garara.
Muna ganin tun da dai so muke a ƙara samun inganci ga wannan al'amari na zaɓe. Yanzu muna da kusan shekara 4 kafin wani zaɓe. Ya kamata a gyara kundin tsarin mulki kuma a gyara dokoki na zaɓe.
To ita dokar zaɓen me kake ganin ya kamata a gyara a cikinta?
Akwai abubuwa da yawa, na ba da shawarwari kusan kashi 7. Misali, amfani da na'ura, technology, yana da kyau kuma ya kamata mu ci gaba da yin haka, amma a tabbatar amfani da na'ura ta zamani ga harkar zaɓe yana kawo inganci ne, ba yana kawo kace na ce ba. Abu na biyu, na ce ya kamata lalle a ɗauki tsatsauran mataki ga 'yan siyasa waɗanda za a zaɓe su yau a wata jam'iyya, suna shiga majalisa ko suna zama gwamna su tsallaka su koma wata jam'iyya. Sai na ce ya kamata a ɗauki tsatsaran matakai wanda da mutum ya bar jam'iyyar da aka zaɓe shi, ba wani kace na ce shi kenan, sai a sake zaɓe. In yana so ya zo ya ci zaɓe akan sabuwar jam'iyyar da ya koma.
Game da ba da damar damƙa dala ga 'yan kasuwa don shigo da wasu kayayyakin masarufi a Najeriya har guda 40 da ɗoriya kuwa, Honorable Nasir Garba Ɗantiye ne ke cewa ai an tabka kuskure saboda talaka ya riga ya tagayyara.
Mun sadaukar da kai, an hana shigo da kayan nan, an hana ba da kuɗin nan, mun tagayyara. Abincin ya yi tsada, kuma an ce duk da haka manoman sun samu arziki. Me ai nake nufi da yanzu wannan an yi ribazin waɗannan duk waɗannan wahalar da muka sha, mun sha ta a banza.
To amma baka ganin cewa watakila ita gwamnati waɗancan muradu da aka zayyana ta watakila ta tantance ne, tana ganin cewa kamar kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba?
A'a, watakila wannan gwamnatin tana ƙoƙarin duk abin da waccan gwamnatin ta gabace ta tana ƙoƙari ta warware su, ko da dalilin haka ko babu. Ko da yaushe suna duba suwaye suwaye suke shigo da waɗannan kayayyakin. Ni a nawa zargi, watakila ana so a farantawa wasu waɗanda su ne suke shigowa su masu amfana, ba tare da an duba cewar menene amfani haka ga 'yan Najeriya gaba ɗaya ba. 'Yan ƙananan abubuwa, 'yan abubuwan yau da gobe, dan me yasa zan ɗauki dola in je in ba mutanen da suke yi a China, in hana mutane na nan aiki? Kayayyaki guda 40 da wani abu, duka yawancinsu ƙananan masana'antu ne waɗanda ke za mu iya yin su a Najeriya.
Da alamu dai har yanzu sukuwar sukar da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara wa gwamnatin Buhari na ci gaba da kawo girgidin gyaran gira. Amma dai ganin garajen gabzar juna da ake a yanar gizo ya sa waɗanda ke saran kama labarin da ba na yanar gizo ba sun fara tambaya cewa wai me yayi zafi ne cikin kalaman na mawaƙi Dauda Kahutu Rarara.
A gaya ma talaka gaskiya, Buhari ya kashe kasa, ya rushe kasa. Dole in Zo fito magana nan. Saboda yanzu a gwamnatin Buhari kiri-kiri duk bala'in da muka yi muka gama, a ƙarshen rayuwa ta aka so a ɗauka. Ran da a ƙona mun ofis, a ƙona mun gida, a ƙona mun motoci, a ƙona mun plaza, ake nema na a kashe ni. Washe gari IG wanda ya sauka ya ce ya cire mun yan sanda. Saboda haka ni yanzu me aka ce wani tsoro za a ban? Gwamnatin da nake tsammani idan za a yi kaso gwamnatin Buhari, in an zo an zuba ministoci guda 10 a ce Rarara ɗauki biyu, in an zo an raba MD a ce in goma goma ne, ni ɗauki 15. Saboda duk wanda ya kina ko baka so na gwamnatin Buhari zaka ce na ba da 20 ko 15%. Ko shi shugaban kasan bai ba 10% ba. Akan gwamnatin Tinubu na zo ne magana, duk duniya zagin mahaukaci, duk arewa, duk wanda aka ba minista ka ɗauke shi ka aje shi, sai ka hada da ni, ba za ka gan shi ba ko waye shi. In ka cire yan gandu irin su Abdullahi Gwarzo, irin su Nuhu Ribadu, irin su Kashim, irin su Abu Ibrahim, su Ibrahim Masari, in ka cire waɗannan su ne yan gandu, waɗannan su dole su yi. Amma duk wanda ya zo ya ce ana fi kowa, dan a lokacin aka ce ba wanda zai iya tallar Tinubu. Ni ya zo na ce to an mu kora kuɗi ba zai gama arewa ba. Na je na bugi waƙa, ja gaba shine gaba, Allah shine gaba, kuma Allah ya taimake mu, Allah ya karɓa duk abin da ake nema wanda ake so a samu aka same shi.
Tuni dai shirin Manuniya ta ninka jihar Kanawa don tattakin tattauna da fitaccen shehun malamin jami'an nan Farfesa Abdalla Uba Adamun, da farfesa ne a ɓangarori guda biyun da dukkanin ɓangarorin guda biyu kuma ya yi shura. Kuma da yake farfesan ya yi wani dogon bincike da nazari akan mawaƙi Rarara, mun nemi jin ta bakin me da me ya gano ne a binciken da aka ce ya fara shi ne tun bara.
Kalaman shi dai ba su nuna cikakkiyar da'a ba, ko babu komai dai Muhammadu Buhari uba ne, kaka ne, dattijo ne, mutum ne wanda ya kamata a girmama shi komai laifinsa. Amma ni hankali na bai sako akan kalamansa akan Buhari ba. Damuwa ta da shi Rarara, ni ina nazari ne akan mawaka, kuma yana ɗaya daga cikin wanda nake nazari akai. Na yi akan Ala, na yi akan yan hip hop. To.